Na kamata na ga muƙaddimar ga tana da yawa yanzu, ko mu tsallake ta mu fara karatu. Don na ga muƙaddimar muna iya sati 2 ko cikin ta. Bari mu ta ɗaya ga karatu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أفضاله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة رداقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah. A wannan rana ta Lahadi wadda ta yi daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, domin fara karatun littafin Fiqhul Muyassar. Na ga muƙaddimar tana da yawa sosai, saboda haka abin da ya kamata ko buɗe kitabu ɗahara shine harkun karatu. Ina jin kila shahi na kusan 20 shine farkon karatu. Kila an buɗa ko? To, Mala ya ce awwalan, na farko, kitabu ɗahara, littafin da zai yi magana akan tsarki. Wannan a ɗabi'ance mafi yawan malaman fikihu haka suke yi, idan za su fara buɗe littafi da yake da alaƙa da fikihu sai su sa kitabu ɗahara a farko. Me yasa? Suka ce saboda dole sai mutum ya san tsarki, sannan ma a koya mai sallar. In bai iya tsarki ba, yaya za a yi a koya mai sallar? Amma wannan ka'ida babban malamin musulunci, bijinin malamin sunna, Imamu Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, ya karya wannan ka'ida a cikin littafi ne Muwatta. Shi a cikin littafi ne Muwatta sai ya kwara da lokaci, yace in mutum bai san lokaci ba, me amfanin ma ka sanar shi tsarkin, tunda tsarkin bai zama wajibi sai lokaci ya kama. Wannan ijtihadi ne kawai na malamai. Don haka malam yace kitabu dahara, littafin da zai yi magana akan tsarki, wa yashmilu ala asharati abwab. In baka sani baka sani, wannan bayanin da malam zai yi akan tsarki zai ƙunshi babe ɗaya ɗaya har guda 10. Kenan malam zai yi babe ɗaya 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 a cikin kitabu ɗahara har babe guda 10, kamar yana ƙwanƙwasa ma ƙwaƙwalwarka ne cikin babukan nan guda 10. Yi ƙoƙari ka haddace ko guda 5, ya zan duk inda an ka taɓa ka kana iya wata magana da take da alaƙa da hadisan manzon Allah da suke magana akan matsala kaza a cikin fiqh. Malam ya ce albabul awwal, babe na farko, fi ahkami ɗahara wal miyah. Fi ahkami ɗahara, babin farko da zan fara zai yi magana ne akan hukunce hukuncin tsarki, wal miyah, da ruwaiwai ta bakin Bahaushe. Bahaushen Sokoto ya ce ruwaiwai, sauran Hausa babu jam'i ga ruwa. Ai ko can an kai alma ya isa ya kumshi don wannan al'in jinsiyata, amma Larabawa suna kawo miyah jam'i na ma, wato jam'i na ruwa, da Hausa sai ka ce ruwaiwai. Babin da zai yi magana akan tsarki kuma yayi magana akan ruwaiwai, ma'ana akwai ruwa tsantsa, akwai ruwa waɗanda sun ka haɗu da najasa, akwai ruwa waɗanda sun ka haɗu da mai tsarki, akwai ruwan zarki, akwai ruwan zaƙi, akwai ruwa mai barci, akwai ruwa mai galmi. To dukkaninsu zai haɗe su ya ma magana akan cewa meye hukuncin su a shari'ar musulunci, kuma dami dami yake mayar da ruwa najasa, dami dami na abaya mayar da ruwa najasa ko ya faɗa a cikin su. Wa fihi iddatu masail, mala yace a ciki akwai mas'aloli daban-daban, ma'ana akwai mas'aloli ga sunan zai kawo ma. Mas'alatul ula, mala yace mas'ala ta farko, fit ta'rifi bi dahara, ayi ma fassara bayani filla filla me ake kira da dahara. In an yi magana kalimar dahara a larabci me ake nufi, a yare istilahi na malaman fiqhu me ake nufi da ita, wa bayani ahmiyatiha wa aqsamiha, da bayanin muhimmancin tsarkin da kashe-kashen tsarkin. A ce wannan tsarki tsarki na ƙaramin hadasi na, hadasi na ƙarami, wannan babban hadasi na, wannan kaza na, kashe-kashe ne sai a babbayyana ma. Mala yace na farko ahamiyatu dahara, muhimmancin tsarki, ma'ana za a yi ma magana akan muhimmancin tsarki, don a matsayinka na musulmi ya kamata ya zama Kana masani game da muhimman a tsaishe ka ɗaya a ce ma faɗa mana muhimmancin tsarki a addinin musulunci, ka zubo hadisai, ka zubo ayoyi, ka yi bayani, to yanzu ka cika cikakken musulmi. Amma kana cikin musulunci shekara da shekaru baka ma san muhimmancin tsarki ba, to kaga akwai matsala. Wa aka samu har da kashe-kashen tsarkin. Mal ya ce daharatu, shi tsarki, hiya miftahu sala, shine mabudin sallah. Kuna fahimta? Wannan kaga kamar malam yayi ma iktibasi na da hadisi ingantacce na manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce miftahu salati at-tuhur, wato mabudin sallah shine tsarki. Wa taharimiha at-takbir, haramcinta, ma'ana abin da ke haramtar da kabbara shine wa tahrimuha at-takbir. Abinda ka haramtar da abin da ake yi wajen sallah shine mi? Kabbara. Wa tahliluha at-taslim, abin da ke halattar da abin da ɗazu ana yi kahin a fara shine at-taslim, sallama. To nan sai malam yayi isti'ara ya ɗobo muna wani abu daga ciki, ya ce hiya miftahu sala, ita tsarki da ake ma magana shine mabudin sallah. Kenan kan ma ka wahal da kanka in ka zo wurin ɗaki baka da mabudi, to ga mabudi nan, tsaya ka saurare shi. Mala ya ce wa aqadu shuruɗiha, kuma shine mafi ƙarfi a cikin sharuɗan sallah. In ma zaka haɗa sharuɗan sallah, to tsarki shine mafi ƙarfi, ma'ana shi an wanda yafi ƙarfafa a cikin sauran sharuɗa. Mala ya ce wa shar'u la budda an yataqaddama ala al-mashruɗi. In baka sani ba, in an ce abu sharaɗi na, to babu makawa sai ya gabaci abin da an ka sharɗanta din. Menene almasharu? Ita ce sallah. To kenan menene asharɗu? Shine tsarki. Kenan sai an samu tsarki za a samu sallah, in babu tsarki babu sallah. Ashe wajibi na mutum ya tsaya ya fahimci hukunci hukuncin tsarki a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa taharatu ala qismaini. In baka sani baka sani, shi fa tsarki ya kasu ne kashi biyu. Ma'ana in an ka kawo kalimar ɗahara, to shi kai ne tsarkin akwai ya kasu kashi guda biyu. Alqismul awwal, kashi na farko, ɗaharatun ma'anawiyya, akwai tsarki na ma'ana wanda yake wannan tsarki ne ma'anawiyyi. Me ake nufi da ma'anawiyya? Shine wanda ba a jinsa, ba a ganinsa, kawai ma'ana te ake hararowa. Don haka akwai tsarki ma'anawiyya. Menene tsarki ma'anawiyya? Yace wa hiya daharatul qalbi min ash-shirki wal ma'asi, tsarkake zuciya mina shirki, daga shirka, wal ma'asi, da zunubai. Ma'ana ka tsarkake zuciyarka, babu shirka, babu bid'a, babu sabon Allah. Kuna fahimta? Shine za ku ji Allah madaukake yana cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. A'aha, abin da sun haka kasance suna aikatawa yayi tsatsa ga zukatansu. Ashe zuciya tana tsatsa ko ba ta tsatsa? Menene rashin lahiyar zuciya? Shine kamar hasada, kamar keta, kamar zalunci, kamar ƙarya, kamar munafuci. Duk waɗannan abubuwan da suke rashin lahiyoyi ne na zuciya. Sai manzon Allah ya bi su cikin hadisai yana cewa la tahasadu wa la tabagalu wa la tadabaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tahasadu, kakwai hasada. Menene hasada? Shine gurin gushewar ni'imar wani. Kenan annabi shine likitan zuciya na farko. In an ka wanke ma zuciyarka, to shikenan duk abin da zai biyo baya zai zama mai sauƙi. Annabi ya ce wala tadabaru, kar ku juya ma junanku baya. Ka taho ya taho, an haɗu, ka ji ka kau da kai. Saboda mi? Saboda wani saɓani da a tsakaninku. Annabi ya ci gaba da dai faɗa muna cewa kar ku yi kaza, wala ya bi ba'dukum ala bai ibad, kada ɗayan ku ya ciniki cikin cinikin sashe. Me illa? Saboda wannan yana haddasa kiyayya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi ta nuna muna ga abubuwan da in an kai su Allah zai so mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin hadisai kamar hadisin Anas dan Malik, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Akwai abubuwa guda uku, duk wanda ya samu waɗannan abubuwa zai samu zaƙin imani. Duk wanda yana nuna mi? Yana nuna wanke zuciyarka ya zama tsarkin da aka magana, fara tsarkake zuciyarka ya zan kana da ikhlasi, kana da aqida lahiyayya, ba abin da ka samun ka sai abin da Allah ya kaddara gare ka. Da suwane da suwane da kowa, ba mai iya komi, ba mai iya komi sai wa? Sai wanda baya bacci. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa guda uku duk wanda sun haka kasance gare shi zai samu zaƙin imani. Ashe kenan imani yana da zaƙi. Ba mai samun zaƙin imani sai wanda ya tsarkake zuciya tai, ya zama zuciya tai wankakkata. Menene? Sai manzo Allah ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama Allah da manzo nai su sun kahi soyuwa ga mutum sama da duk wanda ba su ba. Ya zan duk wanda yayi magana inga ta Allah ko ta manzon Allah baka ma waiwaya. Amma a ce hadisi ya inganta daga manzon Allah, ka ce to mazhaba ku ta ce kaza, kowa ya san baka san Allah ba. Don wanda ya san Allah, in an ce Allah ya ce, ba a cewa kowa ya ce. Kuna fahimta? Don haka manya-manyan malamai suke ta rubuce-rubuce akan mi? Akan matsalar zuciya. Don zuciya ake son a fara wankewa. Don haka dai manzo Allah ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kuna fahimta?
Ka so mutum baka so shi don komi ba sai don Allah. Duk zuciyar da adda rashin lafiya ba za ta iya irin wannan ba. Kuna fahimta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi ta faɗa muna irin waɗannan, kamar hadisul qudus. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah da kai ne ya ce wajabat muhabbati lil mutahabina fiya wal mutajalisina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabazilina fiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce wajabat muhabbati, ƙaunata, soyayya ta ta wajaba gawa lil mutahabina fiya, ga masu son juna saboda ni. Yana son wani ba don kun ba sai don Allah, saboda addini, saboda sunna, saboda aqida. Tsakaninka da Allah mutum nawa kake so saboda aqida? Mutum nawa kake so saboda sunna? Shine lil mutahabina fiya wal mutajalisina fiya, masu zama saboda ni. Dukkanin mu nan abin da ya hada mu shine mi? Sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal mutazawirina fiya, masu ziyartar juna saboda ni. Ka taba kai ma wani dan uwanka ziyara, ziyarar nan don neman yarda Allah kawai. Wal mutabazilina fiya, Allah ce masu kyauta saboda ni, ka ɗauki kyauta ka bashi ba don ayaba ba, ba don ka faɗa ma wani ba, daga kai sai shi kai mai kai mai don neman yarda Allah. Don haka dai malam yake cewa tsarki wanda amma wahiya taharatul qalbi min ash-shirki wal ma'asi, ya zan babu shirka, babu sabo. Shine za ku ji can Allah na cewa qad aflaha man zakkaha, haƙiƙa duk wanda ya tsarkake rayuwa ta ya samu babban rabo. Kalimar alfalahu samun duk abin da hake buƙata. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya turbuɗa rayuwa ta cikin banna yayi mi? Ya tabe. Zaka ji can Allah na cewa qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Shahid a ciki wallazina hum lizzakati fa'ilun. Waɗannan da suke game da tsarkake rayukansu masu aikatawa ne, don nan ba zakka ta dukiya ake nufi ba, ma'ana masu tsayina su tsarkake zukatansu. Allah ka tsarkake muna zukatanmu. Mala ya ce da dukkanin abin da yake marana alaihi, abin da yake tsatsa ga zuciya, abin da yake lalata zuciya na saɓon Allah yau da gobe, hatta ga saɓon ba ta gani na komi. Wa hiya ahammu min taharatil badan. Mala ya ce wannan tsarkin na zuciya ya zama babu wani abu wanda yake na saɓon Allah ko na shirka ya yi muhimmanci daga tsarkin jiki. Wala yumkinu an tatahaqqaqa taharatul badani ma'a wujudun najasi shirk. Ba zai taɓa tabbatuwa a samu tsarkin jiki ba tare da najasa ta shirka. In akwai shirka to duk kyawun jikin mutum, duk lahiyar jikin mutum lahiyar banza ta. Kamar a kawo ma galam guda na nono mai sanyi ga zaki, a ce amma matsala guda akwai ruwan batur gwango guda, yana shawuwa, lahiyar banza ta. Kuna fahimta? Don haka duk ba yadda za a yi a samu wannan, a samu tabbatuwa na wannan tare da najasa ta shirka. Me dalili? Yace kama qala ta'ala, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innamal mushrikuna najisun, innama adatu hasarin, abin sani kawai mushrikai najasa ne. To cewar Allah mushrikai najasa ne, wannan najasa ce ma'anawiyya ko najasa ce hissiya? Najasa ce ma'anawiyya. Saboda kenan in ka ba kafiri hannu ba sai ka zo ka wanke hannunka ba, saboda najasa ce ma'anawiyya. Tunda Allah ya ce najasa ne, to matsayinsu shine najasa. Tunda sun riga zukatansu lalace suke, babu tauhidi, to shikenan babu sauran wata buƙata tsakanin su da Allah. Allah bai son komi nasu. In sun yi aiki Allah bai karɓa komi sun kai. Shine Allah ka tawo da ya ce tafsil, wato wasayati tafsilul qawli fi, wato bayani filla filla zai zo fiha a cikin wannan fil afdar taliya, a cikin sedarori da za su zo, ma'ana shedarun da za su zo baya, shine fil afdar taliya, a shedarun da za su zo baya zan yi bayani filla filla nashi. Na biyu ta'rifuha, bayani akai ne, fassara ce. Wa hiya fil lugha, in an ka kawo kalimar dahara a yare na larabci, mala ya ce abin da ake nuhi annazafa wan nazaha. Annazafa tsafta, wan nazaha da tsaftacewa, min al aqzari daga kazamta, jam'u qazarin. Da annazafa da annazaha kalimata ne na mutaradifani fil ma'ana. Kuna fahimta? Ma'ana kamar Bahaushe ya ce ma wane ya tsaftata tsaf tsaf tsaf. Kuna fahimta? Ma'ana kamar a ce hwari fes, kamar yadda in ana son a kawo akasi sai a ce baki kirin. Kuna fahimta? Don haka ka tsabtata daga duk wata dauɗa, ka tsabtace daga wata dauɗa, dauɗa ta dattin zuciya, dauɗa ta duk wani abu ya zama baka daga kowace irin kazamta, kazamtar shirka, kazamtar bid'a, kazamtar sabon Allah. Kuna fahimta? Wa fi a istilahi na malamai, idan aka kawo kalimar ɗahara, abin da ake nuhi rabbul hadas, ɗauke hadasi, wa zawalul khabasi, da gudda habasi. Ɗauke hadasi da gudda habasi. Kenan malam yana son ya jawo hankalinka cewa to yanzu zai fara shigan ma wasu hanyoyi na ma bayanin me ake kira hadasi, me ake kira habasi. Sai malam ya ce wal muradu birtifa'il hadasi, Abinda ake nuhi da ɗauke hadasi, izalatul wasfil mani'i min salati, wato gudda wata siffa wadda take hana sallah. Akwai wata siffa da ta sabuka ga mutum, to wannan siffa tana hana shi sallah. To izalatul wasfil mani'i min salati, wato gudda wata siffa wadda take hana mutum ga sallah, bisti imalil ma'i fi jami'il badani, ta hanyar amfani da ruwa ga dukkanin jiki. Wata siffa ta za ta sauka gare ka sai ta hana ma sallah, sai an yi amfani da ruwa fi jami'il badani, ga dukkanin jiki. In kana hadasul akbar, in ya kasance hadasi ne babba. Me ake nufi a nan? Shine kamar janaba ta kama ka, to yanzu wannan janabar da ta kama ka an samu wani mani'i da yake hana ka sallah, sai ka yi mi? Sai ka yi amfani da ruwa ga dukkanin jiki. Mace ta haila ta same ta, wa yas'alunaka anil mahil qul huwa azam fa'tazilun nisaa fil mahil wala taqrabuhunna hatta yadkhulna fa iza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Ashe kenan yana nuna mi lokacin da jinin haila ya zo ma mace, a wannan lokacin yanzu in jinin ya ɗauke har yanzu ba ta yin sallah, sai mi? Sai ta yi amfani da ruwa wurin kawar da wannan abin da ya same ta. Kamar nifas, jinin biki ya samu mace, haka ita ma ba za ta yi amfani da ruwa ba, ba za ta yi amfani ta yi sallah ba sai wannan ya wuce. Kenan wannan yana nuna mami, yana nuna ma ka gano abin da a hadasi babba ya ce wa in kana hadasan asgar, idan hadasi ƙarami na, ya kafi mururihi ala aza'il wulu'i biniya, ya isan mai wato gudana ta ga gaɓoɓi na arwalla, amma da sharaɗi da niyya. Me yake nufi da ƙaramin hadasi? Misali rihi na mutum yayi, to yanzu ya samu ƙaramin hadasi. Wannan hadasin da ya samu ƙarami, to yanzu ya hana shi daga yin sallah, sai ya gudanar da ruwa ga gaɓoɓin arwalla da sharaɗi bisa ga niyya. Kenan inda zai ɗauko abin arwalla ya wanke hannaye, ya kurkura, ya shaƙa, ya wanke huska, ya wanke gaɓoɓi na, ya shafa kai, ya kwalkwala kunnuwa, ya wanke ƙawahu. Ya an tambaye shi mi kai, ya ce san yayi mai yawa na ɗan yi amfani da ruwan ga, yana yin sallah. To ashe bin niyya, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. To malaman fiqhu suna istinbadat wurin ƙoƙari su ciro abu kaza. Yanzu kalmar hadasi suka ce sun samo ta cikin hadisi sahihi da manzon Allah yake cewa la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawadda. La yaqbalu Allahu salata ahadikum, wato Allah bai karɓar sallar ɗayan ku. Kuna fahimta? Kenan Allah ba shi ka amsa ba, to Allah bai karɓar sallar ɗayan ku idza ahdasa, in yayi hadasi. To tunda manzo Allah ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah bai karɓar sallar ɗayan ku idza ahadasa, in yayi hadasi, hatta kun ga sai an yi mi, hatta ya tawadda, sai yayi arwalla. To kenan wannan yana nuna ma cewa hadasi ƙarami manzon Allah ka nuhi, ba hadasi babba ba, domin ita arwalla ana yin tana in an samu babban hadasi ko in an samu ƙarami. Kuna fahimta? To za ku ga kowaɗanne malamai suna da istilahi da suke ɗaukowa sai su ambaci abu da suna. Malaman fiqhu duk wani abu da za ku ga sun bashi suna kaza, in ka bi su sai su ce ma mun ɗauko wannan sunan wuri kaza. Haka malaman lugha su ma za ka ga inda sun kai ishtiqaqin kalimar kaza. Malaman nahawu ma sai ka ga su ma haka na. Za ka ga in sun ce wannan habla, wannan rab'a, me yasa? Sai su ce ai Allah madaukake na ta iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kaziba, sai Allah ya ce khafilatun rafi'a. To ha me yi ƙasa da darajar wasu ta sai sun ka ce to wasalin ƙasa mu sa mai suna habla. Rafi'a mai ɗaukaka darajar wasu ta sai sun ka ce to tunda sama yake shi ko mu bashi matsayin rafa. Kaga wani istilahi na kawai da sun kai, in aka ce to ina hadisi da ya nuna haka, sai a ce abin da ya nuna haka al istiqra'u, bibita, an bi an shiga an hita an gani ba a samu wanda ya inkari akan abu kaza ba. Kuna fahimta? Mi a gaba mala yake cewa in kana hadasul akbar wa in kana hadasun asgar yakfi mururihi ala a'dha'i wudu'i bin niyya. Mala ya ce wa in faqadal ma, idan ya rasa ruwa, ma'ana in mai ya rasa ruwa, in ka ce wa in fuqidal ma, in kuma an ka rasa ruwa, ma'ana in an ka rasa ruwa to ga abin da za a yi. In ka ce wa in faqadal ma, in ya rasa ruwa, shi wanda hadasi ya sama, au ajaza anhu stu'mila ma yanubu anhu, wato idan ya rasa ruwa sai shi yi amfani da abin da yake zama wakili na ruwa. Mi wakilin ruwa? Shine wa huwa tura. Kuna fahimta? Idan zaka mai da lamirin gare shi shi ɗai, sai ka ce ista'amala ma yanubu anhu, sai shi yi amfani da abin da yake zama wakili. Ba da gare shi aka ce na'ibin wane ba. Kuna fahimta? Saboda mi yana wakilta te kenan taimama mi take wakilta?
Tana wakilta arwalla. In babu arwalla, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Da wannan dakkan malaman fiqh sun kace to in ko haka na, ashe matsayin arwalla shi an matsayin taimama. Me matsayin arwalla? Ba abin da ka kare arwalla sai mi? Sai hadasi. To haka ba abin da ka kare taimama sai mi? Sai hadasi. Ko kuma mi? Ko samuwar ruwa. Abinda ake son ka gane yanzu, inda za ka yi taimama da azahar, ka yi sallar azahar, taimamar ka tana nan, in la'asar ta yi za ka koma yin sallar la'asar da taimama, ba abin da zai walwale wannan taimama sai an samu ruwa. Kamar yadda in na'ibi ya taho masallacin gaba, abin da zai hana ya ba da sallah sai in liman ya taho. Kuna fahimta? Da liman ya taho shikenan. To mutum na ya kabbarta sallah ya yi taimama ba ana bai samu ruwa ba, sannan ruwan ba fa shari'ar musulunci tace ka taibe ba. Don kawai abin da Allah ya ce fa in lam tajidu ma'an, in ba ku samu ruwa ba, sai mun ka samu aikace manzon Allah sun rasa ruwa, ba a tahi wurin bida an kayo kilomita kaza ba, ana rasa ruwa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni an kai taimama. Kuna fahimta? Ashe addinin musulunci sauƙi gare. In ka ji an ce sai ka tafi kilomita 3 in ba a samu ba, a ka taho masallaci babu ruwa, ka buɗe honho babu ruwa, mi za ka yi? Buga ƙasa ɗaya za ka yi ka yi taimama. Kuma duk abin da ka amsa sunan turab za a yi taimama da shi. Za mu zo mu ji abin da malam zai kawo game da dalilai akan waɗannan. Don haka dai malam yake cewa to sai shi amfani da abin da yake wakilin ruwa, wa huwa turabu, shine turɗa, ala siffa al-ma'mur biha, akan siffa wadda aka yi umarni da ita. Kenan akwai siffar da an kai umarni da ita. Wace irin siffa? Shine wasa ayati zikruha insha Allah fi babit tayammum. Ambaton siffar zai zo a babe na taimama. Kun san abin da ya faru ga Ammar. Manzo Allah ya aike shi Ammar bin Yasir, bayan ya aike shi ya zo sai janaba ta kama shi. Yace fatamarrattu kama tatamarraku daba. Kuna fahimta? Fatamarrattu, ni yi mulmula, kama tatamarraku daba, kamar yadda dabba take mulmula. Ya dabba take mulmula? Ta surmu yadda kanta ƙasa ta yi wanka. Sai ya zo manzo Allah ya ce inna ma yakfika an taf'ala bi yadayka hakaza. Ya isan ma ka yi haka kawai da hannayenka. Sai annabi ya buga ƙasa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaho huska, ya shaho hannuwa, shikenan an gama taimama. Amma maganar zira'i sai an zagayo nan, wannan bai tabbata a sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce wal muradu bi zawalil khabasi, habasi da mun ka faɗa, to abin da nake nufi, abin da ake nufi da gudda habasi, ai zawalun najasa min albadani was-sawbi wal makan, gudda najasa daga jiki da tuwahi da bagire. Waɗannan abubuwa guda uku ana son a gwada ma ko ɗai adda najasa, to yanzu ba za ka yi sallah ba. Min albadani, a gudda najasa daga jiki, ka tabbatar da yanzu jikinka bai da najasa. Kuna fahimta? Wasau da tuwahi, tuwahin ka ba su da najasa, wal makan da bagiren da za ka yi sallah. Waɗannan abubuwa guda uku dole ka same su tsaftatacci, sai in babu yadda za ka yi. In babu yadda za ka yi, to wannan kuma za ka yi sallah. Mala ya ce fa taharatul hissiya, tsarki na hissiya ala nau'aini, shi ma ya kasu kashi biyu. Yaya ya kasu kashi biyu? Mala ya ce taharatul hadasi, wato akwai tsarkin hadasi, shine wata hatassu bil badani, ya keɓanta ga jiki, wa taharatul khabasi, tsarkin habasi, kuna fahimta, wa takunu fil badani was sawbi wal makan. Yanzu malam yana son ya bambanta ma, ya ce taharatul hadasi, shi tsarkin hadasi, tahatassu bil badani, ya keɓanta ga jiki. Me yasa malam ya ce taharatul hadasi, tsarkin hadasi, tahatassu bil badani? Saboda ai hadasi mun faɗa abin da ya hito daga ɗayan mafita guda biyu. Kuna fahimta? Abin da ya hito daga ɗayan mafita guda biyu, ashe jikinka shi ke yin abin, to wannan ya keɓanta daga jiki. Amma wa ɗaharatul habasi, tsarkin habasi, shi ko yayi mi? Yana kasancewa fil badani, ga jiki, tunda dama mun faɗa cewa shi habasi kamar ƙazamta ta an ka shafa ma, ana iya shafa ma ga jiki, wasaubi ko tuwahi, wal makani ko bagire. Ma'ana hitsari na an kai wurin, to ba za ka yi sallah wurin ba. Kwatata an ka watsa ma ga tuwahi, ba za ka yi sallah da su ba. Wani abu na ya same ka na najasa, to sai ka wanke sannan ka yi sallah. To abin tambaya a nan, yaro yayi ma hitsari ga riga baka lura ba sai ka kabbarta sallah, sai bayan ka sallame sallah sai an ka ce di ba ka gani rigan nan taka hitsari gare ta, ka sallame sallah. Kuna fahimta? Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Sallah ta yi, ba wanda ya ce ka koma, amma a sunnar Manzon Allah. Amma yanzu sallah ka zo ka kabbarta, bayan ka kabbarta sallah an sallame sallah, sai wani ya ce wani ho na ga kai hitsari ka ce a kawo ruwa, ba a kawo ruwa ba ka shiga masallaci. Lalle ho ban yi tsarki ba. Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ba ta yi ba, sai ka koma. To wannan ba abin da zai hoyyace ma irin wannan sai hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuna fahimta? Wala hadasu ala nau'aini. Karkashin wannan malamai suke cewa to Mutum na ya zo kawai kun ka gane da wata siffa ta mutanen kirki, kun ka ce ya shiga ya baku sallah, sai da ya shiga ya baku sallah, bayan an ƙare sai wani ya ce wai kun san wannan kahiri na kun ka bi sallah. Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Sallah ta yi. Saboda sadda haka bi ne matsayin kahiri kaka bi ne, saboda lokacin da kake biya ta yi sallah kai yanzu kana bi ne a matsayin musulmi. Kamar liman ya baku sallah na, sai bayan ya gama sallah sai ya koma gida sai ya tuna wallahi ya yi tsari bai tsarki ba. Ba wanda ya ce ya koma masallaci ya ce to jama'a sallar nan da mun ka ya ɗazu kowa shi koma arwallah, wallahi ba wanda ya saka. Kai dai yanzu kai za ka koma kai sallah, amma su duk sallar su ta yi, saboda sadda suka bin ka sallah matsayin mai tsarki suke bi sallah. Kuna fahimta? Mala ya ce hadasun asgar, akwai hadasi ƙarami, wa huwa ma yajibu bihi alwudu'u, shine wanda arwalla ke wajaba gare shi. Wa hadasun akbar, akwai hadasi babba, wa huwa ma yajibu bihi alghusl, shine wanda wanka ke wajaba gare shi. Mala ya ce wal khabasu ala salasati anwa, habasi ya kasu ɗaya ɗaya nau'i har kashi guda uku. Habasun yajibu ghasluhu, wato akwai habasi wanda wajibi na a wanke shi. Wa habasun yajibu nadhuhu, akwai habasi wanda wajibi na a yi mai yayyahi. Wa habasun yajibu masuhu, akwai habasi wanda wajibi na a shahi. To yanzu kaga malam barin ka ɗaya da fikirarka, yanzu sai a ce ma lalabo muna wani habasi na wanda an wajibi a wanke. Kamar fitsari, kamar bahaya ya samu tuwahinka, wajibi na a wanke. In ka tafi kai sallah da shi kana da masaniya sallah ba ta yi ba. Wani habasi na yake wajibi a yi mai yayyahi? Wani habasi? Kamar hitsarin yaro, ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaro wanda bai fara cin abinci ba ana yin mi? Ana yin yayyahi ga fitsari ne. Kuna fahimta? Amma yarinya karama ko bata fara cin abinci ba, sunnar Annabi ta nuna sai an yi mi? Sai an wanke. Wani habasi na an wajibi a shahi? Kun yi shiru. Mani, Allah ya saka muku da alkhairi. Me dalili? Hadisin Aisha, inni kuntu abrukuhu min sawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan bi zuhuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha tace na kasance ina karkara te ga tuwahin manzon Allah da aka yi wata, sai shi sallah da tuwahin. Sallah ta yi ko bata yi ba? Ce bata yi ba, mu ba haka shi. Da wannan za ku gano a sai mani ba najasa ba ne. Kuna fahimta? Mani ba mi ba? Ba najasa ba ne. To wani zai yi ma ta'aqqubi ya ce a to ai da ma su abubuwan annabawa gaba ɗaya babu najasa, duk tsarki na. Don ya halatta ka ga bolin manzon Allah ka ɗauka ka shanye. Wani zai ma irin wannan ta'aqqubi. To abin da zaka ce mai yanzu, wa ya kwada mai wannan maniyin? Kuna fahimta? Nashi ɗaya na. Annabawa ba su muhalki, dama muhalki me ke kawo shi? Shedan yana kusantar manzon Allah. Kuna fahimta? Don haka idan ka ce ai wannan khususiyya ce ta manzon Allah, sai a ce da'awata kai babu dalili. Kuma in baka da dalili ka ƙara ba muna can. Don haka har yanzu mani yana nan matsayi ne na ba najasa ba. Maniyin ka da maniyin wane da maniyin wane ba najasa ba ne. Kuma don Allah kawa dan adam adalci, karramawa da Allah ya ce yayi mai, ka ce an halicce shi da najasa. Don haka mani ba najasa ba ne. Mani kawai kana iya karkare shi, kuma in ka karkare kai sallah wannan yayi. To amma ya kamata ku bambanta, shi ko mazi me matsayi ne? Najasa, kuma da ittifaki na malamai, wannan ijma'i na, babu saɓani akan zaman mi, akan zaman maziyi najasa. Amma shi mani ba najasa ba ne, ko malaman da sun kai ijtihadi sun ka ce najasa ne, malamai ƴan uwansu sun ci gyaran su akan wannan. Mala ya ce shine mas'alatu salisa, alma'u alladhi tahsulu bihi at-tahara. Yanzu ana son mas'alatu saniya, mas'ala ta biyu, alma'u allazi tahsulu bihi at-tahara, ruwan da tsarki ke tabbatuwa da su. Kenan ba ko waɗanne ruwa ba. Yana son ya gwada ma akwai ruwan lemu, ruwan Coca Cola, akwai ruwan magarya, akwai ruwan hura, akwai ruwan kaza. To yanzu meye matsayin irin ruwa waɗanda akwai ruwa waɗanda ake kira mutlaq, waɗanda ruwa na tsaf, akwai ruwa waɗanda sun garwaya, garwayan nan ko su garwaya da abu mai tsarki ko su garwaya da abu mai najasa. To shine mala ya ce matsala ta biyu, ruwan da za a yi tsarki da su. Sai mala ya ce at-tahara tahtaju ila shay'in yutadahharu bihi, wato tsarki yana buƙatuwa zuwa ga wani abu wanda za a yi tsarkin da shi, yuzalu bihi najas, wanda za a gudda najasa da wannan abin. Akwai abin da za a yi amfani da shi a gudda najasa, wa yarfa'u bihi al-hadas, ya ɗauke hadasin da akwai in an yi amfani da wannan. Wa huwa al-ma, su ne ruwa. Wal ma'u allazi tahsulu bihi dahara huwa al-ma'u dahur, ruwan da wannan tsarki ke tabbatuwa gare su su ne ma'u dahur. Kuna fahimta? Dahur ala wazani fa'ul. Kuna fahimta? Kun ga sai ya zama ismul ala, ruwa waɗanda ake tsarki da su. Waɗanne ruwa? To nan ne malamai suke tattaunawa game da kashe-kashen ruwa.
Kuna fahimta? Kun ga su Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai, irin su Muhammad bin Idris Shafi'i, irin su Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a suke cewa akwai ruwa masu tsarki, akwai masu tsarkakewa. Akwai ruwa masu tsarki, akwai masu tsarkakewa. Shine za ku ga a mazhabin Imamu Malik ake cewa yusta'malu fil ada wa la yusta'malu fil ibada. Kamar mi? Ruwa na sai ruwan hura sun ka shiga ciki. Ka ɗauki ruwa za ka je ka yi arwalla, sai yaro ya jiha ma kulli guda na nono ciki. Kace mai kwamin ruwa, ce baba ruwa na masu nono ciki. To in dai zaka ce a ɗauko ma ruwa masu nono ciki, to ruwan nan suna arwalla. A wurin wa? A wurin su Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani, irin su Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alai. Amma waɗannan malaman su Imamu Malik, kuma za mu ji dalilan da sun ka dogara da shi. Kuna fahimta? Suka ce dole don gashi, kuna fahimta, ruwa masu tsarkakewa, wa huwa ɗahirun fi zatihi, kamar ka ce waɗanne ruwa ne ake kira tsahur, ya ce wa huwa ɗahirun fi zatihi, ruwa masu tsarki karan kansu. Almudahhar, kuna fahimta, ligairihi, waɗanda suke masu tsarkakewa su zama ɗahirun fi zatihi, yana da tsarki karan kai ne, mudahhirun ligairihi, shina tsarkakewa ga wasu. Ka kenan shi malam ya kasa ma ruwan kashe biyu, ba wai don ya sallama ba, a'a, don kawai ya kawo ma ilimin sai ya je ya ma bayani. Wa huwa al-baqi ala asali khilqatihi, in kana son ka san masu wannan siffa, su ne ruwan da suna nan akan asali na halittarsu. Ruwa na haka Allah ya halicce su. Misali, ruwa na, amma ruwan suna da ɗanɗano na gishiri, ba gishiri ya kwaɗa musu ba, ƙasar ta adda ɗanɗano na gishiri. Ruwa na, amma ruwan suna da kala ta me, kala ta garura, amma kuma ba sa musu garura an kai ba, ƙasar wurin a haka nan. Ruwa na sun koma baƙi ƙirin, amma rijiyar ta an ka cimma baƙan laka. To waɗannan kaga suna nan bisa ga asalin halittar su, masu tsarki na masu tsarkakewa. Ai ala sifatin lati khuliqa alaiha, bisa ga siffar da Allah ya halicce su akanta, sawa'un kana nazilan minas sama'i, wato ruwan da sun sabka ne daga sama, kal madari, kamar ruwan sama waɗanda an kayo da sama, wa zubi suluj, kamar kankara narkakka. Kankara an sawo kodaggai na kankara, sai wani ya ce sami ita cikin kula, ko da ka bincika ta narke. Shin ruwan kankaran nan da sun ka narke, kaga ai wannan asalin ruwan na ba wani aiki na an kai musu ba, a haɗa su da komi ba. To irin su suma suna alwala. Kuna fahimta? Walbar haka ruwa na raba, gina ta ta yi sharara, kaddiba babu ruwa, sai kace kai ga raba nan ta cika wurin nan, kartomin su an hakarto ma. Yanzu ruwan raba ruwa na waɗanda an ka canza ma yanayi, ko haka nan suke? To shine malam yake son ya nuna ma. Au jariyan fil ard, ko masu gudana ga ƙasa, kama il anhar, kamar ruwa na ƙoramu. Kuna fahimta? Wal uyun, da ruwa na maremarin ne, wal abar, da ruwa na riyoji, jam'i na rijiya da Hausa ko abar, ruwan rijiyoyi, wal bihar, da ruwa na gulabe, taikuna, ba irin ɗan gulbi wanga, a'a, ruwan teku. Misa ya kawo maganar teku? Saboda ai kun ga ruwan teku mutum bai iya ɗiba su ya sha saboda yanayin da suke ciki, sannan kuma zaka ji suna da ƙarni. To har yanzu yana son ya nuna masu suna nan bisa gami asalin halittarsu. To ana son a san wai meye dalili, in dai ruwa na bisa ga asalin halittar su, ba wani amfani an kai da su ba, an ka samu su wata madda ta canza musu yanayi. Yace li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah maɗaukaki. Mi Allah ya ce? Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyudahhirakum bihi. Allah yana wa yunazzilu alaikum minas sama'i, Allah ya sassabkan muku ruwa daga sama, ma'ana daga girgije. Wannan ruwa Allah ya ce li yudahhirakum bi, don ya tsarkake ku da wannan ruwa. Sun ka ce to gashi Allah ya ce li yudahhirakum bi, don ya tsarkake ku da ruwan, ashe ruwan tsarkakewa suka yi bayan zaman su masu tsarki, ruwan masu tsarkakewa ne. Kuna fahimta? Suka ce wa liqaulihi ta'ala, da maganar Allah maɗaukaki da ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun sabkar daga sama ruwa waɗanda suke masu tsarki. Suka ce to wannan yana nuna mami ruwan sama ɗahirun ne ko mutahhirun ne. Haka ruwan rijiya su ma masu tsarki na masu tsarkakewa, ruwan teku masu tsarki na masu tsarkakewa. Wa liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ko maganar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma gasilni min khataayaya, ya Allah ka wanke ni daga kurakuraina, bil ma'i, da ruwa, wasalji, da kankara manya, wal barad, da kankara kanana. Kun ga in kai fataha gara'un sai ya zama kankara irin wannan kanana ɗin nan. In kai, kuna fahimta, sukuni gara'un zai zama sanyi raba, irin abin da mun ka wuce can baya. Mi a gaba? Wale qaulihi sallallahu alaihi wasallam an ma'il bahari, da kuma fatawar da manzon Allah ya basuwa game da ruwan teku, ruwan gulbi. Manzon Allah ya ce huwa dahuru ma'uhu alhillu maitatuhu.
Huwa dahuru ma'uhu, ruwa ne tsarkakakki na, ma'ana masu tsarki na masu tsarkakewa. Alhillu maitatuhu, musai ne halat ne. Kuna fahimta? Wala tahsulu taharatu bi ma'i ghairil ma'i, wato ruwa ba tsarki bai tabbatuwa da ruwan da ba ruwa tsantsa ba. Mala yana son ya kawo ma wata matsala fiqhiyya. Tsarki bai tabbatuwa da ruwan da ba ruwa tsantsa ba, ma'ana bai tabbatuwa da ruwan da sun garwaya da wani abu. Kuna fahimta? Duk da malam zai warware wannan matsala. Malam ya ce kal khal wal binzir wal shine wal asir wal laymun. Malam ya ce kamar ruwan khal, wato ruwan da an kai an wato abin da an kai amfani da inabi, suna mace inabi sai irin wannan kamar drinks ne da suke su sai kamar romuwa ana tsoma abu ana sha, ana yi da aful, a mace ruwan aful da sauransu. Kuna fahimta? Sai a yi amfani da shi. Wal banzir, da kalanzir, ruwan kalanzir. Yanzu in ka ga kalanzir ai ga huska zaka ga kamar ruwa ne, to amma zaka ɗauke shi ka yi amfani da shi ka ce zaka yi arwalla da shi, ashe ba za ka yi arwa. Kenan malam yana son ya nuna ma in an ce mai komin ruwa an ka ce a babu ruwa sai ruwan kalanzir, to ruwan kalanzir ba su arwalla. Mai komin ruwa babu ruwa sai ruwan soɓo, to ruwan soɓo ba su arwalla. Amma in ka ce mai komin ruwa ce lalle ruwan ga ruwa na waɗanda adda soɓo, kaga kenan an rinjayar da mi, an rinjayar da ruwa a kansu, to suna arwalla. Mai komin ruwa lalle ruwan ga horau-horau ya shiga cikinsu, to suna arwalla. Amma mai komin ruwa malam ba ruwa ba ne horau-horau na, to yanzu ba su sunan horau-horau, ba su arwalla, ba su wankan janaba. Amma ga ruwa ruwa masu horau-horau suna arwalla, suna wankan, suna wanka, suna wankan janaba. Kai duk abin da dai zaka gane da Hausa lahiyayya wadda kwakwalwarka za ta kawo, sai a ce ma ana wankan janaba da toka. Simply. Duk shi awon ga kewaye kewayen ruwa da sun ka haɗu mai da abu mai tsarki, masu tsarki na masu tsarkakewa. Yanzu za ka iya zuwa ka dawo kana da janaba, ka tashi kana da janaba, kana da ruwa, ruwan ga da aggare ka bakin su wankan janaba, sai ka ɗauki susunka da tokakka ka yi niyyar wankan janaba, ka bursuna da komi, ka zuba ruwa, ka yi komi, ka yi wankan janaba. Amma a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani yayi ma kauɗi to sai a ce kai zo da hujja, wannan addini dan hujja na, zo da dalilin da ya nuna ba a wankan janaba da mi da toka. Kuna fahimta? Mala ce wal laimun, haka ruwan lemu, a ce kawo ruwa ka ce babu ruwa sai dai mineral, sai dai apple, sai dai kaza, to duk ruwan da za a ce ruwan wani abu na. Wa ma sha baha zalika, da abin da ya kama da wannan, li qaulihi ta'ala, don maganar Allah maɗaukaki da ya ce falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku nufaci bagire mai kyawu sai ku yi taimama. Taimama ta manzon Allah ya aikace gwada masa habbai. Mala ya ce falau kanat taharatu tahsul bima'in ghairal ma'i, da tsarki yana tabbatuwa da ruwa ba waɗanda suke ruwa tsantsa ba, lanuqila adimul ma'i ilaihi, da an ciratar da wanda ya rasa ruwa zuwa ga waɗannan ruwan. Da ana arwalla da wasu ruwa waɗanda ba ruwa tsantsa ba, da an ciratar da wanda ya rasa ruwa. Yanzu da Allah ya ce falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan ɗayyiba, kawai ba ku samu ruwa ba, sai ya ce ku yi taimama, ma'ana ku je ku nuhaci bagire kyaukyawa wanda adda tsarki ku yi taimama. Ba a ce in ba ku samu ruwa ba ku samu ruwan kaza, in ba ku samu kaza ba ku samu kaza. Walam yunqal ila turab, da ba a ciratar da shi zuwa ga turɗa ba, da sai a juyar da shi wani wuri. Mala ce mas'alatu salisa, mas'ala ta uku, alma'u idza halatun najasa, ruwa idan najasa ta garwaya da su, ruwa na amma kuma najasa ta garwaya da su. Mala ce alma'u ruwa idza halatuhun najasa, idan najasa ta garwaya da su, fa gayyarat ahada awsafihi salasa, ta juyar da ɗaya daga cikin siffofin su guda uku. Ruwa na najasa ta kwada ma, ta canza ɗaya daga cikin siffofin su guda uku, rihuhu aw da'amuhu aw launuhu, ta canza kamshin su. In ka sunsuna zaka ji suna wari, in ka ɗanɗana zaka ji ɗanɗanon ya canza. Kuna fahimta? In ka kalla zaka kala su ta canza. Amma ku kula da bambancin na ɗazu. Na ɗazu wani abu ya hwaɗa mai tsarki, kuna fahimta? Wani abu ya hwaɗa mai tsarki, wannan abin da ya hwaɗa ya canza kalar su ko ɗanɗanon su ko ƙamshin su. Kuna fahimta? Daban suna muke maganar malaman da sun ce masu tsarki na ba su tsarkakewa, da malaman da sun ce suna tsarki suna tsarkakewa. Amma yanzu ruwan da suke najasa ta hwaɗa ta canza ɗanɗanon su, ko ba ɗanɗanon su ta canza ba, ta canza kalar su. In ka diba zaka kalar su ta canza da hitsari, ko ta canza mi warin su. In ka zuwa ga ruwa an kawo sai ka ji suna warin hitsari. To wannan ijma'i ne na malamai, ba a aiki da su. Duk wani aiki na ibada ba za a yi da su ba, saboda mi? Ɗaya daga cikin siffofin su guda uku sun canza. Su ne malam ya kawo muna. Ni a gaban malam ya ce fa huwa najisun bil ijma'i.
Najasa ne da ijma'i na malamai. Allah ya ji kan Ibn Munzir, a cikin littafi ne al-ijma ya kawo wannan matsala cewa ijma'i ne, ba malamin da ya saba. Wala yajuzu isti'maluhu, bai halatta ayi aiki da shi. Wala yarfa'ul hadas, kuma bai ɗauke hadasi. Wala yuzilu al-khabas, kuma bai gudda habasi, bai jaye hadasi, bai gudda habasi. Mala ya ce sawa'un kana kasiran aw qalilan, ko kaɗan na ko da yawa, in dai har sun canza, kalar ta canza ko ɗanɗanon, to ko ‘yan kaɗan na ko masu yawa, babu wani abu da za su yi. Amma in halattahun najasa, idan najasa ta garwaya da ruwa, walam tughayyir ahada awsafihi, bata canza ɗaya daga cikin siffofi ne ba. Ruwa na ka ɗauko ga buta, kana tahowa sai wani ya baltso kwata, kuma da idanunka kaga sadda kwata ta kwaɗa cikin butar, sai ka diba bata canza kalar ruwan butar ba, ka sunsuna bata canza warin butar ba, kan lasa bata canza ɗanɗanon ruwan ba. Kuna fahimta? Fa in kana kasiran lam yanjus. Mala ya ce in suna da yawa ba su najasa. Wata hasulu taharatu bihi, tsarki yana tabbatuwa da waɗannan ruwa. Wa amma in kana qalilan fayanjus, ya ce amma in kaɗan na to suna zama najasa. Shi ma wannan ra'ayi ne na wasu malamai, musamman Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai, shi yana da fatawa akan wannan matsala cewa in najasa ta kwada cikin ruwa, kuna fahimta, bata canza kalar su ba, bata canza ɗanɗanon su ba, bata canza mi ba, warin su ba, ya ce babu ruwan mu, ko masu yawa na ko kaɗan na, babu ruwan mu, za a yi tsarki, za a tsarkake da su. Kuna fahimta? Za a yi tsarki da su, za a tsarkake. To akwai wasu malamai da sun ce a'a, mu muna kallon ƴan kaɗan na, kamar Muhammad bin Idris Shafi ya ce idan ruwa ƴan kaɗan na, najasa ƴan kaɗan ta kwaɗa, shikenan ba za mu yi aiki da su ba. Amma in ruwa masu yawa na, najasa ta kaɗan ta kwaɗa, to yanzu wannan ba za mu yi aiki da wannan najasa ba. Shi ma akwai abin da sun ka dogara, za mu yi ishara ga abin da sun ka dogara. Wala tahsulu tahara bihi. To ana son a san waɗanne ruwa ƴan kaɗan. Wa haddul ma'il kasir, abin da iyakar ruwa mai yawa a wurin waɗancan, kun ga su Imam Malik sun hita don su babu ruwansu ko suna da yawa ko suna ƴan kaɗan, in dai har najasa ta kwaɗa, kawai abin da suke kallo kalar su ko siffar su ko ɗanɗanon su, in ba su canza ba, ruwan nan ko ƴan kaɗan na ko masu yawa ana ibada da su. Yace to haddi iyakar ruwa masu yawa ma balaga ƙullatai ne, abin da sun ka kai ƙulla guda biyu. Da Hausa sai dai ka ce diro guda biyu, saboda ƙulla ba wai irin ɗan tulun mu ba, ƙulla za ta kai girman irin diron nan da ake sawa baki, diron nan da ake cikawa da ruwa baki. Eh, mi suna ne? Rambo. To shi fa aksara wal qalilu ma duna zalika, waɗanda ake nuhi yan kaɗan abin da bai kai wannan ba. Kun ga shi a mazhabin Imam Shafi'i abin da ake nuhi da ruwa masu yawa waɗanda sun ka kai kamar diron nan guda biyu. To amma wurin Imam Abu Hanifa shi yana cewa duk ruwan da in kassa horcen ka kan motsa sashen su baya sanin an motsa, to waɗannan su an masu yawa. To kaga wurin aune aunen nan aiki yake. To tunda babu hadisi da ya nuna haka, kawai sai mu zauna akan asali. Al asalu baqa'u ma kana alama ka asali abu ya kasance yadda yake, sai an zo da dalilin da yake ɗauke shi daga asali zuwa ga wani abu. Mala ya ce wa dalilu ala zalika hadisu Abi Sa'id al-Khudri. Dalili akan haka shine hadisin gwarzon sahabin nan na manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri. Allah ya kare yadda da Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. Ruwa masu tsarki na ba wani abu da ke sa su najasa. Wannan hadisi kuma hadisi ne ingantacce. Akwai ruwan Imam al-Baihaqi wanda ka cewa illa ma galaba ala rihi wa ta'amihi wa launi, wannan hadisin wannan bai inganta ba, wannan ruwaya bata inganta ba. Amma dai cewa innal ma'a tahurun la yunajjisuhu, ruwa masu tsarki na ba wani abu da ka sa su najasa, wannan hadisi ne ingantacce daga bakin manzon Allah. Wa hadisu Ibn Umar, da hadisin dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah ya ce idza balagal ma'u qullatayn lam yahmilul khabas. Idan ruwa sun ka kai kulla guda biyu, diro guda biyu, lam yahmilul khabas, ba sa ɗaukar habasi. To abin da ya kamata mu dan yi ishara a nan shine wannan matsala ta ruwa dole ga ɗalibin ilimi ya tsaya ya kwantar da hankali ne ya fahimta, saboda matsala ce da ta ba hatta malamai wahala. Saboda hadisan da suke magana akan ruwa in ka tattara su zaka ga sun zo da wasu abubuwa waɗanda sai mutum ya musu dirasa ilmiya sannan ya iya haɗa su. Misali hadisin da Abu Huraira mun ka karanta nan, hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kai mai tambaya game da ruwan teku. Kun gare ruwan teku daga cikin abin da yasa sahabin yayi mai tambaya akwai mi?
Akwai almuluha, akwai zartsi na gishiri gare su, baka iya lasa su. Bayan haka akwai wari, akwai annatan wari gare su. Amma sai sahabin ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin hadisin, sahabin tambayar manzon Allah yi, ya ce ya Rasulullah, inna narkabul bahra wa nahmilu ma'ana qadilan min alma, fa in tawadda'na bihi adishna, afa natawadda'u bima'il bahr? Ya manzon Allah, inna narkabul bahar, muna shiga teku, muna tahiya zuwa kasuwanci, zuwa fatauci, wa nahmilu ma'ana qadidan min alma, muna ɗauki da ruwa yan kadan, su ne muke amfani da su muna sha. Fa in tawadda'na bihi adishna, idan muka yi arwalla da waɗannan ruwa, kishirwa za ta zame mu. Afa natawadda'u bima'il bahar, za mu yi arwalla da ruwan teku? Sai manzon Allah ya ce dahuru ma'uhu alhillu maitatu, ruwa ne masu tsarki na. Kun ga manzon Allah ya bashi amsa. To duk wanda ya yi tambaya game da ruwan teku, wata rana zai yi tambaya ga abin da ya mutu cikin teku. Kahin shi tambayar, sai manzo Allah ya ce alhillu maitatuhu, abin da ya mutu a ciki musai na ruwa halat ne. Malamai suka ce ana nuhin abin da yake rayuwa cikin ruwa, abin da in ka fitar da shi waje yana iya rayuwa waje, yana iya rayuwa cikin ruwa. Sun ka ce ba da shi ba, abin da in ka fitar da shi zai mutu kamar kifi, to iri ne ko da ka isko ya mutu za a ci. To kun ga hadisin Abu Huraira, yanzu manzon Allah ya nuna ruwa kenan abin da suke ɗanɗanon su da kalar su da kamshin su, asalin su na ana arwalla da su. To akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda shi ma mun karanta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ma'u dahurun, kuna fahimta, innal ma'a dahurun la yunajjisuhu shay'un. Innal ma'a dahurun, ruwa masu tsarki na, la yunajjisuhu shay'un, wani abu bai sa su najasa. Sai hadisin Abdullahi dan Umar wanda manzon Allah ka ta iza kana al-ma'u qullataini lam yahmilu al-khabas, in ruwa sun ka kai kulla guda biyu ba sa ɗaukar habasi. To kun ga waɗannan hadisan sai wasu malamai sun ka ware su daban, sun ka ce waɗannan hadisan su suke magana akan tsarki. Amma akwai hadisan da manzon Allah ya kawo waɗanda su ko zaka ga kamar akasin waɗannan suke. Manzon Allah ya ce duhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi al-kalbu an yaghsilaha sab'a marrat. Manzon Allah ya ce ulahunna bit-turab. Duhuru ina'i ahadikum, tsarkin kwanon ɗayanku, idza walaga fihi al-kalbu, in kare yayi lallagi a ciki, an yaghsilaha sab'a marratin, ya wanke shi har so bakwai. Kuna fahimta? So kun ga idan kare yayi lallagi a cikin kwanon ɗayan ku, manzo Allah ya ce a wanke har so bakwai. Sai an ka samu wani hadisi shi ma na Abu Huraira, hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yagatasilu ahadukum fil ma'i da'imi wa huwa junbun. La yagatasilu ahadukum, kada ɗayan ku shi wanka a cikin ruwa, fil ma'i da'imi, a cikin ruwa waɗanda an wuri guda, wa huwa junbun, yana mai janaba. Idan kana da janaba to kakka zo ka yi wanka a cikin ruwan da ba su gudu. Wannan ruwayar Muslim kenan. Sai an ka samu ruwayar Buhari, manzo Allah ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im allazi la yajri summa yagtasilu fihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im, kadda ɗayan ku shi yadda shi yi boli cikin ruwan da a wuri guda. Kamar kana son ka san meye waɗanda a wuri guda, sai manzo Allah ya ce allazi la yajri, waɗanda ba su gudana. To wai me nake son in kai ku? Sai sun ka ce to kenan idan muka ce manzon Allah ya hana a yi wanka a cikin ruwa, wankan janaba, ruwan da a wuri guda, kenan komi taron ruwa, komi yawansu suna iya samun najasa. Don mi? Don gashi manzo Allah ya ce la yaga tasilu ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junbun, kada yanku shi wanka a cikin ruwan da a tsaye wuri guda yana mai janaba, to kenan in yayi wankan sun lalace, don shi annabi ya hana. Kuna fahimta? Suka ce annabi ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im allazi la yajri, kaddayan ku yayi boli a cikin ruwan da a guri guda ba su gudana, summa yaga tasilu fihi, sannan shi wanka a ciki. Suka ce to kenan annabi ya hana kai wanka a ciki saboda yanzu da kai yi boli a cikin su, ko da suna da yawa, kenan sun zama najasa. Suka ce annabi ya ce duhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi alkalbu, abin da a tsarkin kwanon ɗayan ku idan kare yayi lallagi a ciki, an yaga silaha sab'a marrat, ya wanke kwanon so bakwai. Sun ka ce to kenan bakin kare najasa ce, kuma najasa mugallaza, don shi annabi ya ce a wanke so bakwai. Kuna fahimtar mafhumul mukhalafa? Waɗancan sun ka ce a'a, ai ga manzon Allah ya ce innal ma'a dahurul la yunajjisuhu shay'un, ruwa masu tsarki na, ruwan da akwanci wuri guda masu yawa suna da tsarki ko ba su da tsarki? La yunajjisuhu shay'un, annabi ya ce ba abin da ka sa su najasa.
Kuna fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana al-ma'u qullataini, in ruwa sun ka kai duro biyu, lam yahmilu al-khabas, ba sa ɗaukar habasi. To ya za mu hada hadisan? Suka ce waɗancan hadisan da manzon Allah ce la yaga tasilu ahadukum fil ma'i da'im summa yaga tasilu fihi, kada ɗayan ku shi wanka a cikin ruwan da a wuri guda, ma'ana kada ɗayan ku shi wanka a cikin ruwan da a wuri guda yana mai janaba. Sun ka ce ba wai don in yayi wanka sun zama najasa ba, an hana shi na saboda halatta mai zai sa wani ya zo, wani ya zo, taruwarsu sai su lalata ruwan. Kamar yadda manzo Allah ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im, ba wai don in yayi boli ruwan sun zan najasa ba, saboda halatta mai shi boli cikin ruwan da ba su gudu, wani zai yi, wani zai yi, wani zai yi, a kwana a tashi duk ruwan za su rikide. To tunda ko haka na yaya kasu kason ruwa suke? Sai sun ka ce mu abin da muke cewa ruwa kashi biyu na, akwai ɗahirun akwai najasu. Akwai ɗahirun akwai najisun, ma'ana akwai ruwa masu tsarki, duk ruwan da an masu tsarki to masu tsarkakewa ne, daggare su aka san su sai ruwa masu najasa. Kuna fahimta? To waɗancan sai sun kace a ruwa kashi uku ne, akwai ɗahirun, akwai mutahirun, akwai najasun. Akwai ruwa masu tsarki, akwai masu tsarkakewa, akwai waɗanda suke masu najasa. Ta yaya za ku bambanta muna waɗannan malaman? Sai sun kace mu kalli hadisin lokacin da Zainab ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a wanke ta. Kuna fahimta? Yake cewa a wanke ta, shahid a cikin hadisin sai manzon Allah yake cewa bima'in wasidirin, a yi mata wanka, wankan mi? Wankan gawa. Annabi ya ce bima'in wasidirin, a yi mata da ruwa kuma a sa baga ruwa. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshe a sa kafur. Yanzu bagaru magariya ta canza kalar ruwa ko bata canza ba? Ta canza ɗanɗanon su ko bata canza ba? Kafur ya canza kalar ruwa ko bai canza ba? Ya canza ɗanɗanon su ko bai canza ba? Amma da abu mai tsarki ko abu mai najasa? Da abu mai tsarki. Sun ka ce duk ruwan da ake wankan gawa da su suna wankan janaba, suna arwalla, suna komi. Kuna fahimta? Wannan ita ce fatawar su Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani. Abinda da ya kamata mu sani, wannan babin idan muka yi nisa a ciki ne ko muka kare, to sai mu ɗauki maganganun malamai, ba wai don a rinjayar da wani ɓangare akan wani ba, sai don mu rinjayar da hadisan manzon Allah. Mu ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke magana akan wannan kaza suke nufi, saboda shi ilimin fiqhu aiki ne, shine shawami shiwa hadisan manzon Allah hidima, ba wai hadisan manzon Allah kawai ilimin fiqhu hidima ba. Shi ilimin fiqhu shi kawa hadisan manzon Allah hidima. Annabi ya ce kaza, sai a ce eh, maganar da manzon Allah yayi, sahabi wane ya ce kaza manzon Allah ka nuhi, sahabi wane ya ce kaza manzon Allah ka nuhi. To da maganar sahabi wane da ta sahabi wane sai a hada su a ga wace tafi ƙarfin dalili, wadda tafi ƙarfin dalili sai ka ɗauka, baka rinjayar da maganar kowa akan maganar manzon Allah. Allah ya ji kan Muhammad bin Idris Shafi ya ce ba mu barin maganar Allah ko maganar manzon Allah li qawli ahadin min khalqihi ka'idan man kana, don maganar wani cikin talikai duk yadda ya kasance. A ƙarshe dai abin da nake son in ce muna, yadda malam yayi muna ta'arifi na ɗahara, ya gwada muna tsarkake zuciya, to tsakani da Allah kowa ya zo ya binciki zuciya ta, ya binciki ɗabi'u ne, ya binciki halaye ne. Allah ya ji kan Sufyanu Sauri, ɗaya daga cikin gwarajin malamai, yake cewa alaika bi muraqabati man la tahfa alaihi khafiya. Ina umurninka, ina horinka da kiyaye dokoki, jin tsoron man la tahfa alaihi khafiya, wanda wani mai ɓoyewa daga cikin ku bai iya ɓoye mai. Duk duniya akwai mai iya ɓoye ma Allah. Wa alaika bir raja'i mimman yamlikul wafa, ina umurninka da sa rai da fata mimman yamlikul wafa, a wanda ya mallaki sakamako. Wa adda sakamako? Shine Allah. To ka sa rai, sa ran kuma shine kayi qiyamul layla, kayi azumin atanin da Alhamis, kayi gaskiya, kayi amana, duk wani abu da manzon Allah ya ce ayi kayi shi. Wa alaika bil hazar mimman yamlikul uquba, ina umurninka da jin tsoro da sauna ta wanda ya mallaki uquba. Wa mallaki uquba, kada kaga kana sabon Allah, Allah ya ƙyale ka, to ta lalata ya kai ma zai kama ka ta inda baka tsammani. Don shi malamai waɗanda suke likitocin zuciya in suka zo sai su ce abin da ake so a sani shine an yi alamar muslimu anna a'da a'da'ihi huwa nafsuhu allati baina janbayhi, li'annaha bi dabaiha mayalatun ila shari fararatun min alkhair tuhibbu ad-da'at wal hulud ila raha. Abinda ake so musulmi ya sani, kakka ɗauka wai kana da yan adawa wuri kaza kana, a'a, anna a'ada a'da'ihi, mafi adawa yan adawan mutum Ita ce mi? Ita ce rayuwa tai allati baina janbaihi, wadda annan cikin sasanninka, rayuwarka da kake takawa, ka zo kana tahiya kana magana, tahi kowa kiyayya da kai. Don mi? Li'annaha bi dabiha mayalatun ila sharr, domin a ɗabi'un rayuwa mai karkata ce zuwa ga sharri. Maimakon ka tashi kayi qiyamul layla, kayi azumin attanin, kayi na Alhamis, yanzu rayuwa sai ta jaka ka zauna kana chatin har ƙarfe 2 na dare. Babu salati, babu istighfari, babu hailala. Don Allah, kana haɗa kanka da wanda ya zo yana har da Alqur'ani, yana har da hadisan manzon Allah, yana zikirurruka? Sai an ruhe ka cikin kabari, an sa itace, sannan wallahi ka gano an samu bambanci. Don haka sai ka tashi ka yi mi? Wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Bana barrantar da rayuwata, don rayuwa mai umurni ta ga miyagun ayyuka. Ga abin da za ka yi amfane ka, sai ta gwada ma ga majalisi can ana hira, ana zagin mutane, ana wa mutane ƙarya, ana kaza. To mumini na ƙwarai ba zai yadda ya zauna irin waɗannan wuraren ba. Ya Allah, ka gyara muna aqidan mu. Ya Allah, ka saukan muna falalarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.